Abban Sojoji, littafi na 11. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 11. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda cire wandon jikinta ta yi, sannan ta cire rigar ma, hannu ta saka ta balle abin da take matsa ƙirjin nata da shi, ta wurge da shi. A taurarin muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ta firgita da ganin yadda jini yake gangarowa tsakankanin cinyoyinta, kai ka ce ma famfo aka buɗe. Cikin tsananin tsoro ta ƙarasa gaban famfo ta shiga dambe da jinin. Nan take ita ala dole wai sai ta dakatar da shi daga fitowa. Tana wankewa tana yana sake gangarowa, yana yi kamar ma ana ingiza shi. Ganin ya ki tsayawa ya sa ta dakata, ta tsuguna a wurin tana kuka ta yi mai isarta, sannan ta yanke shawarar ta koma cikin bedroom ɗin ta samu wani abu ta cusa. San mata ma manta cewa fan ɗinta ɗaya ne kuma ma ya ɓace shi ma. Ko da me za ta sa oho, ya riga da ya ɓace. A haukace ta fito cikin sauri. Junaid ɗin ya rufe idanuwansa tare da jan labule ya rufe fiskan shi. Bai ji daɗin tsayawa ba saboda ya ga abin da yake haramun ne a gare shi, san ma babu kaya a jikinta. Jikinsa ne ya soma kyarma, nan take ya dinga jin zuciyarsa na tashi. Yanzu ya tabbatar wa kansa cewa Tukur mai aikin su zun kaɗe ɗiyar mace ce, wato budurwa ba namiji ba. Shigar maza kawai dai take saboda wani dalili nata. Buɗe wardrobe ɗin ta yi saboda rashin natsuwa, duk ta bi ta watso da kayan da ke ciki. Ga labule laluben ɗan kyalle da za ta sanya ne take yi, shi yasa ta dinga watso da duk abin da ke wurin. Wani mayafi ta ɗauka, sai da ta riƙe shi gam a hannunta sannan ta tuna cewa ba ta da fan ɗin da za ta sanya. Tsugunawa ƙasa ta yi ta shiga rera wani sabon kuka gwanin ban tausayi, jin har yanzu wannan blood ɗin yana mata flooding a under ɗinta yasa ta koma cikin toilet ɗin tana kuka. Shiga ta yi ta ja ƙofar ta rufe. Ganin ta shige yasa Junaid ɗin saurin fita daga ɗakin. Tafiya yake amma tunanin yadda zai taimaka mata yake yi, saboda ya gane cewa akwai abubuwan da take da buƙata. Amma ta yaya? Baya so ta gane cewa ya ganta a matsayin mace. Bai san wani hali ma za ta shiga a rayuwarta ba. Maganar abbansu ya tuna inda yake cewa a duk lokacin da kuka ga wani na buƙatar taimako, to ku taimaka masa in dai kuna da halin yin haka. A sanadiyar hakan kuma Allah zai agaza muku a lokacin da kuka shiga wani hali na rayuwa. Cikin sauri ya hanzarta ya nufi nufar bedroom ɗinsa ya yi, key ɗin motarsa ya ɗauka tare da kuɗi, sannan cikin gaggawa ya kama hanyar fita daga main parlour ɗin. Babu kowa, tsit kake ji, amma ko ina akwai haske kamar rana, saboda an ƙawata gidan gaba ɗaya da wasu irin electric bulbs. Mota park ɗinsu ya nufa, buɗe mu inda tarin motocinsu kenan yake. Motarsa ya yi ya shiga, nan take ya mata key ya ja. San ma Junaid ya ma manta cewa security guard ɗin gidan soldiers ne, kuma ma ba na wasa ba, kuma ma ba su izinin su bar wani ya fita a wannan lokaci ba, ko su ɗin da ke satar hanya su fita night club suke shiga, san ma ta ɓoyayyar hanya suke bi ba ta gaban gida ba. Santal ya miƙe titin da zai sada ka da babban gate ɗin gidan. Yana isa wasu gabza-gabzan sojoji guda huɗu suka tunkare shi kamar zakuna. A dolensa ya dakatar da tuƙin ya tsaida motar, jikinsa sai rawa yake ya bi don ma komai yake yi ba don komai ba sai don uzurin da ke gare shi. Zuƙi gilas ɗin motar yayi yana kallon su a yatsine. "Where are you going in this darkness night?" Ɗaya daga cikinsu ya tambaya yana kallon sa. Banza ya bai ce musu komai ba, don ya san ko ya ce ɗin ma ba barinsa za su yi ya fita ba. Rigima ce dai za ta ta tashi, ƙarshe ma su ce ma za su sanar da abbansu a tada hargitsin duniya yanzu. Jin ya yi shiru ya sa ɗaya daga cikinsu daka masa tsawa tare da cewa maza ya ja mota ya koma gida. Ƙaramin yaro da kai sai taurin kan tsiya. Ɗaya daga cikinsu ne ya kwatsa ma wanda ya masa tsawa magana ya ce, "Stop shouting at me. He's a young, lallashi ya kamata ka yi masa, ba wai ka tsaya kana yi masa surutu ba." Ɗaya daga cikin sojojin ne ya faɗa ma wanda yake ma wa yaron yake ma wa Junaid ɗin tsawa. Tsugunawa ya yi cikin lallami ya ce masa, "Please go back. Ba a ba mu izinin mu bar waninku daga cikin ku ya fita ba a wannan time ɗin." Girgiza kai Junaid ɗin ya tare da cewa, "I'm sorry to say, I won't go back, just allow me to go. Duk rigimar da za a yi sai dai a yi, amma ba inda za ni. I will stay here. I will stay here till you give me the permission to go."
Ya ƙarasa magana tare da jingine kansa jikin kujerar mota yana kallon su fuska a ɗaure. Kallon juna suka shiga yi, ganin cewa ya dage ya sa ɗaya daga cikinsu yake yi masa magana cikin lallami. "Tell me, why do you want to go out? If you need something, I can go and buy it for you." Jin hakan ya sa Junaid ɗin jin sauƙi a ran shi, hannu ya saka ya zaro kuɗi kusan ₦10,000 ya miƙa masa, sannan ya cize ya daure ya ce, "Pad nake so na mata kwali guda, sannan panties dozin ɗaya. Ban san size ɗin ba, amma kar ya wuce na 'yar shekara 17." Tsananin mamaki ne ya kama su jin ya ce pad da panties, amma ba su ce komai ba saboda baya a tsarin aikinsu fira ko tambaya ko kuma dalili da masu gida su tambaye su a dalilin abin da za su aikata ko kuma me za su aikata. Wannan baya daga cikin aikinsu. Sojan ya ce, "Shikenan, ka koma ciki, nan da mintuna 15 saƙonka zai iso." Amsawa da cewa, "To, thank you, I will be waiting." Sannan ya ja mota a hankali ya yi baya da ita, ya karya kwana ya koma ciki. A ɓangaren Serish kuwa, ta gama galabaita, ta jikkata sosai, ta rasa ma uwar ubanta. Sai faman zariya take tsakankanin toilet da bedroom. Daga ta ji ya zubo sai ta je ta wanke ta dawo, ciki yana fara zubowa sai ta ƙara koma da gudu tana kuka. Ita kan ta shiga uku. Ba ta mintuna kaɗan shikenan abu zai sake zuwa. Junaid sai faman zagaye-zagaye yake yi a cikin babban falo yana jiran dawowar sojan da ya aika. Sai faman zulumi yake yi gudun ma kada yarinyar ta halakar da kanta da damuwa, saboda ya lura ta tsorata sosai. Knocking ɗin ya ji, da sauri ya karasa bakin ƙofa ya shiga. Ya buɗe. Sojan ne ya dawo hannunsa ɗauke da kwalin pad tare da dozin na pant kamar ma yadda ya umarta. Hannu Junaid ya saka ya karɓa yana zabga masa godiya tamkar wanda ya yi masa wani babban aikin. Sajan ɗin ya ce, "Ga sauran canjin ka." Ko 5,000 ma bai kashe ba a siyayyar. Junaid ɗin ya ce, "Ba na buƙata." Yana faɗin haka ya kama hanyar da ɗakin Series ɗin yake. Murmushi sojan ya yi tare da cewa a cikin zuciyarsa, "Lallai yaro, iyayenka sun tara maka, kana da daga zaune kana shan iskar AC." Yana faɗan haka ya juya ya yi ficewarsa. Cikin sanda yake tafiya, time ɗin da ya isa ƙofan ɗakin tsayawa ya yi jikin door ɗin yana sauraron kukanta tana cewa, "Ya Allah, ka ɗauki raina na huta. Ya Allah, na rasa me zan yi, ban san menene ke faruwa da ni ba. Jini ko yana ta fita jikina, ya ilahi." Lumshe idanuwansa ya yi tare da buɗe su lokaci guda, hannunsa na rungume da kwalin pad ɗin, ga panties ɗin da ke cikin leda a saman kwali ya haɗa ya runguma a ƙirjinsa. "Junaid, yanzu ta yaya za a yi ka kai mata wannan? Shin za ta ji daɗi kuwa idan ta gane cewa ka gane cewa ita mace ce ba namiji ba? Me zai faru idan ta gane cewa ka ganta a cikin wannan yanayi, za ta ji daɗi kuwa?" Natsuwa yayi yana sauraron abin da zuciyarsa ke sanar mishi a lokacin. Rufe idanuwansa yayi tare da cizon red lips ɗin shi yana mai jin takaicin gaza shiga ya kai mata taimakon gaggawa. Ga kukanta da yake ji ba ƙaramin hurting ɗinsa yake yi ba. Tausayinta yake ji saboda bata da kowa a nan da zai taimaka mata in ba shi ba, da ya san halin da take ciki. Allah sarki, daɗin uwa kenan da ‘yan uwa. Da a ce tana ɗaya daga cikin danginsu ko kuma akwai ɗaya daga cikin danginsu a kusa da ita, da abun ya zo mata da sauƙi. Jin alamar ta shiga cikin toilet ya sa shi yin saurin kutsa kai a hankali ya shiga. Ya ijiye mata kwalin pad ɗin a saman gadonta, abun da bai sani ba Siris bata da masaniya akan wannan abun da ya ajiye mata. Jin alama tana ƙoƙarin fitowa ya sa shi yin wuf ya fice. A ƙofar ɗaki ya tsaya yana sauƙi ajiyan zuciya, natsuwa ne yayi yana sauraron ta ta ciki. Sai faman wiping share hawaye take yi. Ta yi jaga-jaga da ita, out of sense ɗinsa ta fita, har wata 'yar rama ta yi ga azabar wannan abun da yake fitowa, ga tashin hankali, blood ɗin da ke bleeding a inda ba between legs ɗinta ma ya dame ta. Da ƙyar ta samu ta ɗaura wannan mayafin fari mai shara-shara a jikinta. Tsayawa ta yi a gaban mirror tana lalube-lalube. Ita kanta ma bata san ma me take nema ba, kawai burinta ta samu abun da za ta cusa a cikin vagina ɗinta ko ta samu ya daina ma zuba. Tana nan tana ta lalube. Karab idanuwanta ya hango mata kwalin nan da Junaid ɗin ya ijiye mata a saman bed. Ta cikin madubi ta hango su, a firgice ta juya tana kallon su. Cikin tsananin tsoro take takawa hankali tana tunkararsa har ta isa gaban su. Tsayawa ta yi cak tana kallon su, ledar ta sama ta bi da kallo da yake ta Kana iya hangen set na panties da ke ciki. Tabbas ta gane cewa pant ne, amma ta rasa gane wannan madaidaicin kwalin na menene shi. Domin shi bata gane shi ba. Karanta jikinsa ta yi tare da furta "Dry Love", sunan pad ɗin da ta gani a jikinsa kwalin kenan. Tunani take, wane ne ya ije mata wannan abun? Anya ba aljanu ba ne? Waiwaye ta shiga yi tana kallon gefe da gefenta, ta ga dai babu kowa sai ita, kamar wata solobuwa haka ta koma. Hannu ta kai cikin tsoro ta ɗauki ledar panties ɗin ta zaro su tana kallo. Ba ƙaramin kyau suka yi mata ba, amma ba ta jin za ta iya amfani da su saboda bata san waye ya ajiye mata su ba. Ajiye su ta yi, sannan ta kai hannuwanta ta shafa saman kwalin pad ɗin kafin nan ta janye hannuwanta cikin wani irin yanayi ta furta, "Ya Allah, ka tsare ni daga sharrin aljanu. Ni dama na san wannan bullet ɗin da nake gani ba na lafiya ba ne, ashe su ne suka shafe ni." Nan ta shiga jera wani kukan daban duk a kunnuwan Junaid, ganin cewa za su kwana ido a buɗe, ga dare yayi sosai, kusan ƙarfe 1:30 yanzu. Cikin kuka ya sake jiyo tana ta cewa, "Dan Allah ka koma wane ne aljani yake, koma wani aljani ne yake hukunta ni akan ƙaryar da na yi na shigar mace a matsayin namiji, dan Allah a yi haƙuri a yafe min, wallahi ni ma ba da son raina na yi ba." Kuka ne ya ci ƙarfinta. Jin cewa yarinya ta yi amanna da cewa aljanu ne suka kawo mata kayan nan kuma ma su ne suke horar da ita, ya sa Junaid ɗin gyara muryarsa cikin wata iriyar amsa kuwa ya ce, "Ke yarinya, mu ne nan ke hukunta ki bisa zunubin da kika aikata." Zaro ido Serish ta yi jin wannan murya na mai ban tsoro, tabbas wannan muryan aljani ce, ta faɗa a ranta. Nan take zufa ta soma sintiri akan fuskarta. Dukkanin ilahirin jikinta kuma ya soma maƙeƙeta. Ta ƙanƙame jikinta a tsorace ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri, ba zan ƙara ba. I promise you, kuskure ne, ku yafe min, wayyo Allah na, na shiga uku na." Murmushi Junaid ɗin ya yi saki, dama kuma ya yi tunanin hakan yadda ma take a firgice tsab muryarsa za ta koma mata a aljanu. Don haka ma ya ƙara gyara muryarsa ya ɗaga ta sosai ya ce, "Mun ji, za mu iya yafe miki amma bisa wasu sharuɗa, in kuma kika kuskure za mu raba sassan jikinmu mu kai su bayan duniya gaba ɗaya, yadda ma har da ke kuma za mu tafi." Ya ƙare da wata iriyar dariya mai razanarwa. Nan take fitsari ya kubce mata, ta tsorata matuƙa, kuma ma ta ƙara tabbatarwa kanta cewa aljanun ne ke maganar saboda ita dai bata ga kowa ba a cikin ɗaki. Cikin kuka ta ce, "Na amince, komai ma kuke so zan yi." Lumshe ido Junaid ɗin ya shi kaɗai ya san yadda ma yake jin daɗin wannan yanayi da suke ciki a lokacin. Hannu ya saka tare da gyara makoshinsa ya ce, "Sharuɗi na farko, za ki rumtse idanuwanki, kada ki buɗe har sai mun ce ki buɗe. In ba haka ba, ha, za mu tsoma ki cikin rijiya gaba dubu kuma babu mai cire ki." Labbanta har rawa suke yi wurin faɗin, "Na amince, na amince, zan na ma rufe yanzu haka ma, wallahi ba zan buɗe ba, don Allah kada ku sani wani a cikin rijiyar nan, ban so, zan bi umarninku." Ta ƙarasa magana tare da runtse idanuwanta cikin tsananin tsoro. "Kin rufe?" Ta ji aljanin ya ambata cikin sauri ta ce, "Eh, na rufe." Dariya cike fal a bakinsa, da ƙyar yake gumtse dariya. A hankali ya tura ƙofan ɗaki ya saka kai ya shiga. Binta da kallo ya bilhaƙi ta damtse idanuwanta garam. Kawar da kansa ya yi daga kallonta saboda hakan na iya sa shi cikin yanayi saboda mayafi da ya ɗaura da ta ɗaura shara-shara a jikinta. Cikin sanda ya karasa gaban kwalin pad ɗin ya saka hannuwa ya buɗe shi. Zaro dami ɗaya ya yi ya ajiye a saman gado, ɓamɓare shi ya yi cikin gaggawa ya ciro guda ɗaya. Sannan ya ɗauko pad guda ɗaya ya shimfiɗa a saman katifar gado. Ya buɗe shi a sannan ya ɗauko pad ɗin ya cire ledar jikinsa mai gam. Ya manna a tsakiyar pad ɗin ya sanya mata shi da kyau sannan ya ijiye. Ɗagowa ya yi ya sake kallon fuskarta, ba ƙaramin tausayi ta bashi ba. Ganin yadda idanuwanta suka kama suka kumbura. Hancinta ya yi jajir saboda ya sha matsa, ga lips ɗinta sun kumbura sosai. Sai da ya sanya mata pad ɗin a cikin panties kusan guda biyar duk ya bi jera mata su, sannan ya lallaɓa ya fice ya tsaya a jikin ƙofar yana sauke ajiyan zuciya kafin nan ya gyara murya ya ce, "Muna baki umarni da ki buɗe idanuwanki yanzu." A hankali ta buɗe idanuwanta, ba su sauka kan ko ina ba sai kan abun da ya haɗa mata. Bin su ta yi da kallo, ga su nan jere a gwanin sha'awa. Muryan aljanu ce ta sake katse ta. "Sharaɗi na biyu, kina sauraron mu da kyau ko?"
Cikin natsuwa ta ce, "Eh, ina sauraron ku." Murmushi Junaid ɗin ya yi tare da ɗaga muryarsa da ƙarfi ya ci gaba da cewa, "Muna baki umarni da ki ɗauki ɗaya daga cikin panties ɗin nan ki sanya shi. In kika kuskure za mu ɗauki gangar jikinki mu kai shi ƙasa ta bakwai." Jiki na rawa ta sanya hannuwa ta ɗauki pant ɗin ɗaya ta zura a cikin jikinta, nan take ta ji wani sanyi ya ratsa ta. Cike da biyayya ta ce, "Aljani, na sanya." Gaza jure dariyar da ke cin sai don ma haka ma ya kwashe da dariya cikin wani irin salo kamar ma aljanu ne ke dariya, ya ce, "Ha ha ha, yarinya kin yi kyan kai. Don haka daga yanzu in kina so ki tsira daga fadawa daga tarkon baƙin aljani, dole ki rinka sanya wannan abun da muka aje miki. In ba haka ba za ki fuskanci matsala. Ha ha ha." Cikin sauri ta ce, Zan yi komai kuke so, komai kuka ce zan yi." Sannan ya ce, "Sharaɗi na ƙarshe. Yanzu ki hau saman gado ki kwanta, da safe za mu kawo miki saƙo." Cikin gaggawa ta haye saman gado, har ma ta kai hannuwa za ta ɗauki bedsheet ɗin ta tuna cewa ya ɓace, don haka ma ya ɓaci. Don haka ma dole ma ta haƙura, ta kudundune kanta, ta yi lamo tana jiran bacci ya zo ya ɗauke ta kawai. A jiyan zuciya Junaid ɗin ya saki, don shi ma ya gaji da baccin da ke damunsa, shi ya saba bacci da wuri, yanzu ya zo ya ɓata lokaci a nan gurin. Jin shirin nata ko shekar kukan nan nata ma ta daina yi, hakan ya tabbatar masa cewa she sleep. Don haka ma ya lallaba ya tura ƙofar, ya zura hannuwansa jikin bango ya kashe mata hasken ɗakin, sannan ya tafi. Tabbas ta ji ƙaran kashe mata kwan ɗaki da aka yi, amma bata kawo komai a ranta ba. Don haka ma ta ce a cikin zuciyarta, daga gani ma waɗannan aljanun masu imani ne, ba sa cutar da ni, ba za su kuma cutar da mutum ba, sun taimake ni ne ma. Ya Allah, na gode maka. Da wannan tunanin bacci ya yi awon gaba da ita. A ɓangaren Junaid kuwa, ina san ma bacci ya ƙaurace wa idanuwansa, daga ya runtsa idon fuskar yarinyar yake gani. San ma ya gaza sukuni, sai faman juyi yake yi yana rungumo filo a kirjinsa. Ya gaza mantawa da wannan beautiful face ɗin nata mai cike da annuri, ga sanyin kyau, launin fatar ta ba ƙaramin burge shi ta yi ba. Ya jima bai ga mace mai qualities irin na yarinyar nan ba. To dama ai macen Nobel ce ita. Asubar fari kowannensu ya farka domin shirin tafiya gabatar da sallar asuba, banda ma wasu daga cikinsu. Kamar Junaid wanda ma bai samu bacci ba daren jiya. Ya kudindine cikin lallausan blanket ɗinsa kamar wani jinjiri, ga filo ya yi hugging ɗinsa tightly a chest ɗinsa. Ba wanne ya shiga bubbuga ƙofan ɗakin nasa kwan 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 kwan, shiru, ba alamar zai zo ya buɗe. Ƙara knocking ɗin yayi, bai tsaya ya buɗe masa ƙofa ba. Tsayawa bakin ƙofa yayi yana kiransa, "Junaid, Junaid, wake up brother, it is time to pray." "Oh shit, I'm tired, please open the door." Ya kasa magana cike da ƙagara yana ta yi masa surutu. Jabir, Irfan, Khalid da Kanal Yusuf suna a downstairs suna jiran su. Saboda a tare suke tafiya, sai sun har haɗu dukkaninsu kafin nan suke fita a gidan. Tsaki Yusuf ɗin ya sake tare da cewa, "Ni fa bana son wasting time. Nauyin baccin nan nasu Junaid da twins abun yayi yawa fa, don haka fa daga yanzu fa ƙarfe 9 kowa zai rinka bacci, wannan umarni na ne." Amsawa suka yi da, "To, insha Allah za mu kiyaye hakan." Khalid ya ce, "Bari ma na je ma na tada su twins." Yana faɗan hakan ya kama hanyar ɗakin su. Time ɗin da ya isa ya tsaya a bakin ƙofar yana knocking da ƙarfin gaske. Suna cikin manne da juna kamar cingom. Sautin bugun ƙofar da Khalid ke musu ya sa Jan farkawa. Fuska kumburi alama an yi disturbing ɗinsa, cikin ƙunƙuni ya ce, "Who is that, please?" Khalid da ke waje ya ce, "Ubanka ne. In hakan ma bai ishe ka ba, ka fito ka gane wa idanuwanka, stupid." Turo baki kamar ma yana gabansa. Hannu ya saka ya shafa sumar Ayyan tare da kai bakinsa saitin kunninsa ya ce, "Wake up, honey, it is time to pray." Shiru, bai motsa ba. Zubawa fuskarsa ido Jan ɗin yayi, ya rasa ma dalilin da ya sama a duk time ɗin da ya kalli Ayyan sai ya ji ya koma masa mace sak. Ko dan yana da kyau sosai ne, oho. Hannu ya saka tare da jan dogon hancinsa cikin zolaya ya ce, "Ko dai ka farka. Ko dai ka farka ko kuma in sa ma cool water a face ɗinka." Murmushi Ayyan ya saki, dama yana jinsa, shiru kawai da yayi. Cikin muryar shagwaba ya ce, "I know you can do that 'cause you love me so much. You don't wanna hurt me." Murmushi Jani yayi, "Now it is okay. Ga yaya Khalid can yana buga ƙofa. Time ɗin sallah yayi, ka tashi mu je toilet mu tsarkake jikinmu Saboda jiya mun ɓata shi da sperm. Kasa ƙasa ƙasa suke magana saboda sun san Khalid na tsaye a ƙofar door ɗin yana jiran su. Ni ba zan iya tashi ba, sweetheart, kasala nake ji. Jiya duk ka bi ka kashe mun jikina. Cikin shagwaba Ayyan yake faɗin haka. Ba ƙaramin yanayi ya saka Jahan ɗin ganin ba yadda yake magana cikin wani kwarkwasa, gaba ɗaya sai fitar da shayyacin shi. Sauka daga gadon Jahan ɗin ya tsuguna at the edge of the bed ɗin. Ya juya masa bayansa ya ce, "Ina fatan dai hakan ya yi maka ko?" Yar dariya Ayyan ɗin ya yi tare da janye bargon jikinsa ya sauko ya haye gadon bayan Jahan ɗin tare da ƙanƙame shi. A hankali suka shiga cikin toilet ɗin a tare. Shaf shaf suka sakarwa kansu shawa, suka ɗauro alwala, suka fito cikin sauri, kowa ma ya cire kimomo robe ɗin da ke jikinsa, suka sanya jallabiya tsabagen yaudara, har da ma riƙe tasbaha a hannunsu kamar ma wasu ma Larabawa haka suka fito sai na munafurci. Fawan kuwa har ma ya gaji da buga ƙofa, Junaid ƙarshe ma ya saka ƙafar sama da ƙarfi ya harba ƙofar ta buɗe. Sakin baki ya ganin sa ya buɗe daga saman bed ɗin. Bargon Sakin baki ya ganin sa ya faɗo daga saman bed ɗin, bargo lulluɓe gefe filo ɗaya da ya kankame a ƙirjinsa. To fa Fawan ya faɗa tare da ƙarasawa inda yake baje. Samun fuskar nan tashi ya yi ɗauke da wani irin matashin murmushi, dimple ɗin nan nashi sun yi matuƙar rotsawa. Kai ka ce ma ba bacci yake ba, yana nan yana wani farin ciki ne. Rusunawa ya tare da kai hannuwansa ya cafki filo ɗin da ke ƙirjinsa yana ƙoƙarin cire shi daga jikin shi. Nan fa Junaid ɗin ya damƙe filo ɗin gam, cikin magagin bacci yake faɗin, "Kyakkyawa ce, ita ta musamman ce, me yasa ba za a bayyana min komai ba?" Tsananin mamaki ne ya kama Fawan, ganin ma zai ɓata musu lokaci ya sa shi saka ƙarfi wurin cire filon ɗin. Ai kuwa Junaid ya haɗa da shi duka ya rungumo a jikinsa ya ƙanƙame yana faɗin, "Na ji daɗin kasancewa tare da ke a daren jiya. Zan so na sake ganin wannan kyakkyawar surar." To babbar magana, kun dai ji inda ake dai. A nan wurin zamu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wato ya ji daɗin kasancewa da ita a daren jiya, yanzu kuma a safiyar yau kuma za mu ga ya za su kasance tsakaninsu. Abban Sojoji kenan kuka saurara daga bakin ni Sadiq Namiji One.